ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ga watan 7, 2026, 18 ga watan Al-Muharram 1448. Cikin littafin Kitabun Tauhid za mu tashi littafi na shida, darasi na ɗaya, shine tafsiru kalimatu tauhid. Mun yi littafin Kitabun Tauhid, shine na ɗaya. Muka yi Kashfu Shubahati, shine na biyu. Aka yi Al'usulul Thalathatu, shine na uku. Aka yi Alqawa'idul Arba'u, shine na huɗu. Aka yi Masailul Jahiliya, shine littafi na biyar. Yau za a tashi littafi na shida, tafsiru kalimati tauhid, fassarar kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tafsiru kalimati tauhid. Bismillahir rahmanir rahim. سئل الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى أما أنا لا إله إلا الله. An tambayi wannan bujimin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi game da menene fassarar la ilaha illallah. Fa ajaba bi qawlihi, sai ba da amsa da faɗarsa: i'lam, ka sani, rahimakallahu. Malam ya sha saba da buɗe littafinsa da irin wannan kalmomi guda biyu, ka sani, Allah ya maka rahama. Wanda ya nuna tausayinsa da tausasawarsa da kuma neman buɗe ƙofa ga masu saurare tsaya su ji me zai ce. Dan duk wanda zai fara yi maka bayani ya ce ka sani, ma'ana ya kiran ka zuwa ga ilimi, sannan ya ce Allah yi maka afuwa, Allah ya maka gafara, Allah ya yafe maka. To wannan dole ka tsaya ka ji me zai ce. Inna hadhihi kalimata, ita wannan kalma ta la ilaha illallah, hiya al-fariqatu bayna al-kufr wal islam. Wannan kalma ita take raba tsakanin kafirci da musulunci. Wanda iya da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shine musulmi. Wanda bai yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba, bai shigo musulunci ba. Saboda wannan kalma ita ce take tantance musulmi da wanda ba musulmi ba. Kuma Allah ta'ala ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna. Sun kasance in an ce musu ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai su girman kai, ma'ana ba su yarda a kaɗaita Allah da bauta ba. Wa hiya kalimatu taqwa, ita wannan kalma ita ce kalimatu taqwa da zuwa Alqur'ani, azama kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Ita ce wannan kalimatu taqwa, ita la ilaha illallah. Wa hiya al-urwatul wuthqa, sannan ita ce igiyar da ba ta katsewa, lam fisama laha. Allah ta'ala ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. To la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, daga cikin fassarar da aka ma al urwatul wuthqa shine kalmar tauhid. Wa hiya allati ja'alaha Ibrahim baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Ita ce wacce Annabi Ibrahim ya sanya ta mai wanzuwa a bayansa dan su komo zuwa ga Allah. Ja'ala kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Wa laysa al-muradu qawluha bil lisani.
Ma al-jahl bi ma'anaha. Mala ya ce ba ana nufin ka faɗe ta da baki ba tare da ka san abin da ta kunsa ba. Dole in ka san ko ka fahimci, in ka ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, me kake nufi? Me fassararta? Me ma'ananta? Me rukunanta? Me sharuɗanta? Me take koyarwa? Me take kira gare shi? Me take korewa? Haka shine ma'anan mutum ya san ma'anarta. Fa'alam annahu. Kaga Allah ya ce, bai ce kul ba, sai ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. To haka Allah ya ce ka sani, idan ka san ma'anar la ilaha illallah, ka san abin da la ilaha ta kunsa, ka san abin da la ilaha take koyarwa, ka san abin da la ilaha illallah take nuni zuwa gare shi, me take so a yi, me take so a bari. Tunda kalmomi ne guda huɗu, nan kuma kalmomi ne guda uku. In ka ce la, me kake nufi da la ɗin nan? Ilaha, me kake nufi? Illa, me kake nufi? Allahu. Akwai annafyu, akwai al-isbatu. Wani abu aka kore, wani abu aka tabbatar. To me aka kore, me aka tabbatar? An kore da la ilaha, korewa ce, illallahu tabbatarwa ce. To me aka kore, me aka tabbatar? Haka malam zai bayani akan wannan. Sai ce ba kawai mutum ya faɗe ta da harshe amma kuma ya jahilci abin da take koyarwa ko abin da take cewa a yi ba, ko bai yi aiki da ita ba. Ai ba faɗa da baki Allah yake so a yi kawai ba, so yake a aikata la ilaha illallah. Fa innal munafiqina yaqulunaha, don munafikai ai sun ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, amma Allah ya karyata su saboda sun faɗe ta ne da baki, bata je zuciya ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kaga ashe sun ce sun yi imani, sun ce la ilaha illallah, sun ce Muhammadu rasulullah, amma Allah ta'ala ya ce wa ma hum bimu'minin, ba su da imani. Wallahu ya'lamu innahu lakadibun. Sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allah ya ce ƙarya suke yi. Ma'ana ba kalmar ce ƙarya ba, su ɗin sun faɗe ta ne ba da gaske suke ba, sun faɗe ta ne ba su cika sharaɗinta ba. Ma'a kaunihim, fa innal munafiqina yaqulunaha wa hum tahta al-kuffari fi darki al-asfali minan nar. Munafiqai suna sallah, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Suna sallah, suna ambatan Allah, amma sallar bata cika sharaɗin sallah ba, zikirin bai cika sharaɗin zikiri ba, imanin bai cika sharaɗin imani ba. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Saboda haka rashin tsaya wasu guri guda shi yasa musu da haka ma da ya ce munafikai sun faɗe ta amma suna ƙarƙashin kafirai fi darkil asfali minan nar. Akwai addarakat, akwai addarajat, akwai hawa hawa, akwai sauka sauka. Idan kana hawa bene, ai a ce ake yana hawa ko? In kana saukowa ce ake kana saukowa. To su saukowa za a yi ta yi cikin wuta, a yi ta sauka cikin wuta sai an je can ƙarshe, nan ne matsayinsu. Addarkil asfal, can ƙuryan ƙasa, ƙuryan ƙasa. Kaji ba aka ce wuta aka jefa abu cikinta, shi ya shekara 70 yana shawagi bai dire cikinta ba. Shine zurfinta, ƙa'aruha. To amma kuma su suna can ƙarƙashin ƙasa a ɗora kafirai akan munafukai. Kuma sun yi sallah, sun ce la ilaha illallah, sun yi zikiri, amma saboda duk ba da gaske suka yi ba, duk ba su cika sharaɗin da Allah yake so ba, da haka suka kasance cikin wannan kaskanci. Ma'a kaunin musalluna, gashi suna sallah, Allah ma ya tabbata alqur'ani wai za qamu ila salati, suna yin sallah. Wa ma mana ma tuqbala minhum nafaqatu illa law kafaru billah. Allah ya ce sun ciyar amma ba zan karɓa ba saboda sun kafircewa Allah.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wasallam, duk wanda ya mutu cikin waɗanda na lissafa maka munafikai ne, kada kai musu sallah. Saboda an yi wa ɗaya, saboda ɗansa Abdullahi bin Salul bin Ubay bin Salul, yana da ɗa sunan ɗan Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi ɗan nasa muminin gaskiya ne, shi kuma uban kafiri ne, munafiki ne, shi kuma ɗan mumini. So da haka da ya mutu, ɗan ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam yana son Annabi ya masa alfarma guda biyu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da rigarsa a yi masa likafani da ita. Kaɗa da uba. Sannan na biyu, yana so Annabi alaihi salatu wassalam ya masa sallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga ya ɗauko rigarsa ya bashi. Ci gashi a sa ma a jiki. Saboda ya san an sa masa riga, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu sauƙi, zai samu rahama, zai samu azaba ba za ta sa shafe shi ba saboda wannan riga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka samu. Da ma mutu kafiri, shi kuma ceto bai hada da kafiri ba. Annabi alaihi salatu wasallam ta zai je masalla, Umar ya sha gabansa. Ya Rasulullah, ka fi san abin da ya zage ka, ya zagi musulunci, ya haɗa kai da kafirai, an yaƙe mu, mun yi nasara, sun ji haushi. An yi nasara a kanmu, sun ji daɗi. Mun fita yaƙi da su, sun gudu, sun aika kafirai wasiƙa, sun gaya musu inda muke. An kawo mana hari, sun watse. Duk abin da zai sa musulunci ya kare ba wanda ba su ba. Nabi alaihi salatu wasalam ya ce, ina fata Allah ya yafe masa, ni yana cikin wanda za a yafe masa. Sai da Allah ya saukar da istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir lahum. Ka Allah ya tsare mu da munafiki. Ya Allah, muna roƙonka dan falalanka da afuwanka da rahamarka da jin Allah, tsare mu da munafiki. A ce za ka yi laifin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna ya ce Allah kai magafara, Allah kai magafara, Allah kai magafara, Allah kai magafara, Allah kai magafara har sau 70. Allah ya ce ba zai karɓa ba. Ba fa ni ba, ba kai ba, ba Jibrilu ba, ba annabawa ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda munafincin munafiki ya kai munafincin da Allah ba zai sa shi cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya sa ka cikin ceton Annabi, cewa zai kawai taho taho a tafi da kai. Amma da bai shiga ciki ba, da Allah bai shiga ba, bai shigar da shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zai shigar da shi. In Allah ya kore ka, Annabi zai karɓe ka? To ai shine. Ba yadda zai Allah ya kore ka, Annabi ya karɓe ka. Saboda haka da Allah ya ce wannan ba nawa ba ne, sai manzo Allah ya ce ni ma ba nawa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masalla. Ya kuma zama cikin wanda suka sa shi cikin kabari. Bayan an binne shi za a tafi, ya ce a tsaya a sake tono shi. Aka buɗe kabarin, Annabi ya shiga, ya ɗauko shi daga cikin kabarin, ya buɗe ƙirjinsa, ya buɗe likafanin, ya gomiyan bakinsa mai albarka, ya shashafa masa a jiki, wanda azaba kar ta taɓa shi. Allah ta'ala ce ba zan magafara ba. Ba illa munafunci a karamar kai. Duk fa akan wannan kalma ce la ilaha illallah, su faɗe ta da gaske, su tsaya da gaske, saboda san duniya da san mulki da san rayuwa. San mulki ne fa. Shi an yi taro an naɗa shi sarkin ko gwamnan ko shugaban ƙasar Madina. An sa ranar da za a yi rantsuwa. Sai manzo Allah ya shigo alaihi salatu wasalam, da jama'a suka watse, da masu naɗin sarkin da wanda za a naɗa da waye, duk suka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka bar musu saura mutum 70 duk garin. Yan fadarsa gaba ɗaya su 70 suka tsaya da maza da mata. Ya ce to yanzu ya zami? Ya ce to yanzu dai matsala biyu ce. In mun bi shi mun zubar da kiman mu, mun zubar da sarautar, mun zubar da tsarin mulkin mu. In kuma mu imani da shi ba, ya riga ya ƙarfi yanzu cin mana ne. To bai shawara suka ce mu shiga da baki mu zauna a kafircinmu da zuciya. Shine asalin fara munafurci a duniya.
Za ga a Makka ai ba munafunci. Lokacin kai imani jibgarka ake ta yi, ba za a gane ko jibgarsa ake ko musulunta ba. Amma da aka zo Madina aka samu kafa mulki, to daga nan munafunci. Shi yasa duk inda mulki yake sai kaga munafukai. Duk inda mai mulki yake, kaso 75 na wanda suka kewaye shi munafukai ne wallahi. Su gyara masa mutumin banza, su lalata masa mutumin kirki. Akwai waɗanda su bawwab ake kiransu, hajib, masu shigar da mutum da fito da mutum, masu kai labari da ɗauko labari. Ba za su yadda ka san komai ba, ba za su yadda ka ga kowa ba, ba za su yadda ka ji kalmar kowa ba, sai abin da suke so. Sai za ga mafi yawan masu mulki sai sun sauka suke nadama, sai su ga an ɓata musu mutanen kirki, an kore su daga jikinsu, an ja musu mutanen banza. Sai ranar da ba mulki sai su ga duk an watsi. Ashe duk 'yan tayi daɗi ne, 'yan cin daɗi ne, 'yan morewa ne, 'yan tamore ne. Wallahi haka mulki yake. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dai kun gani mutum 70 suka yi wannan abu. Wannan haka zai ta tafiya har ƙarshen alƙiyama. Ko kai yanzu kai kuɗi, ko kai mulki, ko kai sarauta, in ba sa'a ka ci ba sai ka canza mata, sai ka canza aboki, sai ka canza ɗan uwa, duk saboda na mulki za zo su kori na asalin. Sai abin ya ƙare, sai kuma ka zo ka ga abokanka na asali, ga ƴan uwanka na asali, ga danginka na asali, ga duk ƴan uwanka na asali ka kore su. Haka haka kujerar mulki take. Sai wanda Allah ya tsare, Allah ya kiyaye kawai. Shi za ku ga malam ya ce munafunci, wato waɗanda suke faɗa suna ƙarƙashin kafirai a darkil asfali. Walakin al-murada qawluhu ma'a ma'rifati hadhihi qalbi, abinda ake nufi ka faɗa tare da sanin abin a zuciyarka, wa mahabbatiha, da ƙaunar ita la ilaha illallah, wa mahabbati ahliha, da kuma san masu faɗan la ilaha illallah, wa bughdi man khalafaha, da kuma ƙi da tir da wanda ya ce bai yarda da la ilaha illallah ya saba mata, wa mu'adatihi, da kuma fito na fito da gaba da mai kin la ilaha illallah. Domin yanzu gaba ta zama ba don buƙatar ka bace, don addinin Allah ne. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar da manzon Allah ya faɗa, man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbi, wanda ya ce la ilaha illallah tare da tsafta da tsarki a zuciyarsa. Wannan yana cikin Sahihul Jami' lamba ta 5648. Imam Ahmad ya rawaito shi mai 21,555. Wa fi riwayatin, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya ce la ilaha illallah tare da don Allah ya faɗi hakan a zuciyarsa, Allah yake nufi. Bukhari ya rawaito mai lamba 99. Wa fi riwayatin, man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbihi, wanda ya ce la ilaha illallah da gaske yake a cikin zuciyarsa, 140 28 a riwayar Bukhari. Wa fi hadisin akhara, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kafirce wa duk abin da ake bauta ba Allah ba. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 23. Ila gairi zalika min al ahadith, akwai da yawa daga cikin hadisai addalat, mai nuni ala jahalati aksarin nasi, bisa jahiltar mafi yawan mutane, bi hazihi shahada, da wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Fa'alam anna hazihi kalimata, ka sani ita wannan kalma ta la ilaha illallah nafyun, ta kore wani abu, wa ithbatun, ta tabbatar da wani abu. Nafayul ilahiyyati, ta kore cancantar bauta, amma su wallahi, daga wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba, to ta ce ka abota masa. Min al-mursalina hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, duk manzannin Allah da shugabansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a bauta musu ba. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Allah ya ce babu wani annabi da zai zo ya ce muku jama'a kan ku bauta Allah, ni za ku bauta, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri Ba'da iz antum muslimun. Allah ta'ala ce ma kana li basharin, babu wani mutum cikin mutane, an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata. Allah ya bashi abu uku: ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta. Kaga ƙarshen daraja kenan. Thumma yaqulu lin-nasi, sannan yazo ya ce wa mutane, kunu ibadan li. Da annabawa suke, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ba ku da wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Duka annabawan Allah haka suka faɗa. Babu annabin da ya ce a bauta mu. Wanda aka bauta masa ma ba tare da izininsa ba fa, kamar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai da Allah ya mata tambaya: a anta qulta lin-nas ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah? Kaga ba shi yasa ba, amma sai da ya amsa tambaya. Isa dan Maryamu alaihi salatu wasalam, Allah ya tambaye shi, kai ka ce wa mutane su riƙe ka su mai da kai abun bauta da kai da babarka ba ni ba? Qala subhanaka, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi. Ba zan faɗa abin da ban cancance shi ba, ni za a ni nace abota mu? In kuntu qultu faqad alimta. Allah, in na faɗa ai ka sani. Allah, in dai na ci wa wani mutum ya bauta mun ina annabin Allah, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Me? An i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Abinda kace min Allah shine isan musu. Ku bauta wa Allah mahalicci na mahalicci. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumta fihim. To ina nan ni ne shaida akan haka. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kaga Annabi Isa ya kare kansa cewa shi bai ce abota masa ba. To duk annaba Allah ce babu wani annabi da zan aiko ya zo ya tara jama'a ya ce jama'a ku bauta mu. To idan annabawa sun fi kowa daraja a gurin Allah, a cikin su ba wanda ya cancanci abota masa, ya za a bauta wani abu? Mala'iku shugabansu Jibrilu. Jibrilu ba za a bauta masa ba, to wa za a bauta? Ma'ana in a daraja da duk halitta Allah kan babu mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba a bauta masa. Duk a mala'ikun Allah kan babu mai daraja kamar Jibrilu, amma ba a bauta masa. To duk ma za ka yi bauta, ai dole za ka bauta a ƙasan waɗannan ne ko? To idan ba a bauta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a bauta Jibrilu, kaga kenan su ma ba su cancanci a bauta musu ba, saboda ba haƙƙinsu ba ne a bauta musu. Wanda ya cancanci bauta waye? Allah. Wanda ya cancanci a bishi shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya cancanci a girmama shi, a karɓi saƙon Allah daga gurinsa waye? Annabi Muhammad. Ko akwai abin da ya cancanci shi? Abin da ya cancanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ittiba wal mahabba, mu ƙaunaci manzon Allah, mu so manzon Allah, mu darajta manzon Allah, mu kimanta manzon Allah, mu biyayya ga manzon Allah, mu so manzon Allah, mu so iyalan manzon Allah da abokan manzon Allah da matansa da ƴaƴansa da danginsa, duk wani wanda ya ce la ilaha illallah a cikin al'ummarsa mu girmama shi musu. Amma an ce bauta, to annabi ya hana bauta masa. Ya kuma za ka zo ka bauta wasu karabuti? Shiriri ta yawa ko? Saboda haka shi yasa malam ya ce ga annabawan Allah, wa minal mala'ikati hatta Jibril. A cikin mala'iku har shugabansu Jibril alayhi salatu wassalam ba a bauta Jibril. Jibrilu mai koyar da menene? Mai kawo bauta Allah ne. Shi yake aka kawo manzanni sako, su ko manzanni su isa. Rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni masu bishara ne, manzanni masu gargaɗi ne. Dan kada a zo alkiyama a tambaye ka an maka wa'azi ka ce ba a yi ba. Alam ya'tikum nadhirun? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Ce haka ne Allah, manzo ya zo muka ce ƙarya yake. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'atarafu bi dhanbihim. Allah ce sun amsa laifinsu. Ka san akwai lokacin da zaka amsa laifi, amsa wata maka amfani. Akwai lokacin da zaka amsa laifi ka ƙara kanka azaba.
Tunda sun amsa sun yi shirka, kuma an musu wa'azi, an gaya musu Allah, suka ƙi karɓa, ko ba su da hujja. Allah ce fasuhukan li ashabi sa'ir, an ƙara nisan su cikin tsakar sa'ira, wannan wutar sa'ira da Allah ya ce bal kazzabu bis sa'ati wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wa da'u thuburan kathira qul adhalika khayrun am jannatul khuldi allati wu'ida al-muttaqun kana lahum jazaa'an wa masira. Fadalan wasalihina wa ghayriha, fadalan an ghairihima, to balle kuma wanda ba su ba. A halittun Allah kan babu kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba a bauta masa. A mala'ikun Allah kan babu kamar Jibrilu, kuma ba a bauta wa Jibrilu. Fadalan an gairi, balle kuma wanda ba su ba, kai da ba su ba ma, su ma ba su cancanci a bauta masa, balle kai. Min al-anbiya, sauran annabawa, kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar Uzairu da sauransu waɗanda aka bauta musu. Wasalihina, balle kuma nagartaccen bayi. Na ce kai nagartacce ne, ai sai ka hana bautar kowa sai Allah. Wa isbatuha lillahi azza wa jalla, da tabbatar da bauta kawai ga Allah. Fa iza fahimta zalika, in ka fahimci wannan da kyau, fa ta'ammalil uluhiyyata, to ka lura da me ake nufi uluhiyya, shine bauta. Allati asbataha Allah ta'ala li nafsihi, wacce Allah ya tabbatar wa kansa, wa nafaha an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Jibril wa ghairihima. Allah ta'ala ce ba wanda ya cancanci abota masa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba abota masa, Jibril ba abota masa, wa ghairihima, balle wani su. An yakuna min hamith qalu habatin min khardal, babu wanda ake jingina wa bauta. In ba an ce bauta, to alaka ce tsakanin khaliqu da makhluq. Khaliqu shi ake bauta, makhluqu shine mai yin bauta. To yanzu baka bauta Allah ba, duk wanda ka bauta wa makhluqu ne ya bauta wa makhluqu. Ita kuma yin bauta, makhluqu ne yake bauta wa khaliqu. Idan khaliqu, wato ba bauta khaliqu ba, to kowa aka bauta wa an bauta makhluqu. To makhluqu ya bauta makhluqu, sai me? Kaga ba a bauta, ba sanya bauta inda ta kamata ba, ba sanya bauta inda ta cancanta ba. Shi yasa ya ce kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo ga wata kalma da za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na abuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Ku zo mu daidaita, mu zama ɗaya, shine kan bauta kuwa sai Allah. Wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wani shashin mu ko shashin ku ya mayar da wani abun bauta ba Allah ba. Wa in tawallau, kuka ce ba ku yarda da la ilaha illallah ba, fa qulu shahadu bi anna muslimun. To ku shaida mu kam dai mun yi gaba, mun musulunta, mun miƙa wuya ga Allah. Shi wannan ranar ƙwaya ɗaya ce, duk za a tantance wanda ya da wanda bai ba. Duk yawan nan namu, duk taron nan namu, duk abubuwan nan da muke ta yi daban-daban, a rana ɗaya Allah zai tantance wanda ya da wanda bai ba. Yawma tubula sarai, yawma yunfakhu fi sur, yawma kaza, yawma kaza, yawma kaza, so 300 da wani abu ana wannan rana take kafin ta zo. Ita ce ranar kaza, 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 sai da aka faɗa ka sau 300 da wani abu. Ana ba ta sifofi Alƙur'ani don ka shirya. Ai ba mai adalci irin Allah. Kayan za a jaraba, ba a gaya maka question amsa. Za a baka question amma ba za a baka amsa ba. Ko area na concentration ma wani lokacin ba a nuna maka yadda za ka ce to fa ga area of concentration inda za ka je ka ɗan dudduba, sai a yi maka shiru. Amma Allah ta'ala zai maka tambaya, zai kuma baka amsa. Cewa ga abin da zan tambaye ka a kabari. Da an ce akwai tambaya a kabari, amma fa sai kun zo kabari. Na? Akwai tsayuwa a gaban Allah, amma ba a san me za a yi ba sai kun iso.
Akwai wani guri ba za a gaya muku sunansa ba, akwai kuma wani guri shi ba za a gaya muku sunansa ba. Amma ɗayan cike yake da ni'ima, ɗayan kuma cike yake da azaba. Yo, ba ma wannan ba, ba har cikin wutar sai da Allah ya gaya mana me a ciki. Har cikin aljanna sai da Allah ya gaya mana me a cikin aljanna. Duk abin da kake so a gaya maka ka ji daɗi game da aljanna, Allah ya gaya maka. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannati tajri min tahtiha al-anhar. Ka san da mutum ya zo gurin ruwa yake fara nema. Sai Allah ya ce to kawa masu imani da aiki na ƙwarai bushara da aljanna, saboda babu inda ɗan adam yake so ya zauna irin aljanna. Ita kuma aljanna ma'anarta shine guri mai cike da itatuwa na bishiyoyi wanda ga sanyi na ga ni'ima ga lema ga 'ya'yan itace ga kayan marmari, shine aljanna. Sai ce jannatin, sai ce tajri min tahtihal anhar. To daiwa duk kuma wanda ya shiga guri mai daɗi baya so ya fito. To sai ya ce Allah ya ce khalidina fi. A nan da kullama rizqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi rizqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Allah ya ce in aka zo maka da kayan itace kala kala, sai ka ce ai irin wanda aka kawo ɗazu ne, amma sun bambanta a launi da ɗanɗano. To me ya rage kuma? Ga gurin aljanna na ga guri dai an samu space, an samu gurin, sannan an samu haɗaɗɗen gurin, kuma an samu komai. Sai Allah ya ce to akwai mata ma. To sai ya ce ai wani ce kai matan nan, sai Allah ya ce mutahhara, an tsarkake zuciyarsu, an tsarkake jikinsu, an tsarkake maganganunsu, an tsarkake ayyukansu, ba za su taɓa maka abin da za su taɓa maka rai ba. Ba wata ƙazanta ko ta baki ko ta zuciya ko ta aiki ko ta jiki, babu. Sai ka ce to ai kuma ka a ce a fito, sai Allah ya ce wa hum fiha khalidun, kai ba za ka fito ba. To in aka ce ba za ka fito ba, ashe gurin ba zai ƙare ba. Dama babban barazana ga daɗi shine ko ka ƙare ko ya ƙare, ko ka ƙare ko ya ƙare, shine babban barazanar daɗi. To sai Allah ya ce daɗin ba zai ƙare ba, kai kuma mai shan daɗin ba za ka ƙare ba. Yanzu dan Allah ba sakacin mu ba, wa zai wasa da wannan? Sannan Allah ya buɗe jahannama, ya bayanin me a cikinta, ya faɗi abincinta, ya faɗi abin shanta, ya faɗi shimfiɗarta, ya faɗi ‘ya'yan itacenta, ya faɗi nau'in azabarta, ya faɗi zaƙo, ya faɗi ma'an hamima. Fa kubukibu fiha, kubukibu fa, ka san ma'anar kubukibu? Awal gaw wa junudu iblis ajma'un wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusiquhu wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi adhabun ghalid. Kaga ai ba wanda ya fi Allah adalci. In kai mun kaza ga inda zan saka, in kai kaza ga inda zan saka, to me kuma ya rage mana? Sai kawai mu yi aiki, mu yi addu'a, kuma mu sa rai. Fa'alam anna hadhihi al-uluhiyyata, wannan uluhiyya hiya allati tusammiha al-ammatu fi zamanina as-sirra wal wilaya. Mala ya ce to ka sani wannan uluhiyya, wato kadaita Allah da bauta, shine mutane suka juya shi a wannan zamani suke kiransa sirri da kuma wilaya. Sai a ce ai wani ma ya cancanci a yi masa irin wannan, amma sai aka cire sunan bauta, sai a ce an tafi neman madadi, an tafi neman gausu. Gausu ba ibada ba ne? Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ai neman gausu ibada ne. Wanda ka ce fi neman gausu gurinsa, to ka nemi ka tafi gurinsa ibada, dan ba wanda zai baka taimakon gaggawa a nau'in ibada in ba Allah ba. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Sai Allah ya faɗi abu 10: anni mumiddukum bi alfin min malaikati, zan saukar da mala'iku, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi, saboda sun nemi taimakon Allah. Madad.
Sai mutum ya je kabari, mai kabarin na kwance, baka san me ake masa ba, baka san me yayi ba, baka san wace tara aka yi masa ba, ta yi wa fa jibgarsa ake yi. To ka san ko ba jibgarsa ake, watakila ya sha da kyar. Sai ka je kan kabarinsa ka ce, "Ya shehi, muna cikin tsanani a Najeriya. Fetur ya yi tsada shi. Ka taimake mu." Wallahi Allah ka raba mu da toshewar basira. A shi da wani misali a shi ke faɗa yanzu fi sabilillahi, in ba toshewar basira ba, ya mutum zai je kabarin wani ya faɗa?
Sign da hannunka za ka yi sign.
Ya zai je kabarin? Na farko ma dai ka tabbatar ya mutu. Ka tabbatar shi yana cikin kabarin. Tabbas da baka da shi shine Allah ya masa gafara, ya yafe masa, ya karɓi aikinsa, ya kai shi aljanna. Ko kana da wannan tabbas ɗin, ai kai ma sai kai bauta Allah, ka nemi kai ma afuwa. Ba shi za ka bauta ba, shi ba bauta ba ne. Shi yasa wanda Allah ya fahimtar shi ne yake fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Wal ilahu ma'anahu, sai kuma su fassara ma'anan ilahu da cewa alwaliyu lazi fihi sirru. Wai wali wanda yake da wani sirri boyayye, to shine ilahu. Ai muna ji ko a waƙoƙi ana faɗa. Wanda ya ce ma lam yalid wa lam yulad, wani malami. Ya kanta da zagi. Wanda aka gan shi ma wani bidiyo yana nuna wani malami yana cewa, "Kai ne Allah, kai ne annabi, kai ne." Kuma yana zaune yana yawa ko ina jin ko ba jin Hausa ne. Na ji kamar shi ke faɗar da Hausa ne. In dai yana ji ya tabbatar da wannan, ya sa kansa cikin haɗari. Kuma gashi wasu suna waƙa suna cewa shi ma Allah ne, a ce wane wane su ce shi ma Allah ne, a faɗi wani shi ma Allah ne. Duk waɗanda aka faɗa ɗin ba wanda bai mutu ba. Duka waɗanda suka faɗa ba wanda bai mutu ba. Amma ce daga cikin sifofin Allah shine wa huwa al-hayyul ladzi la yamut. Wa tawakkal 'ala al-hayyil ladzi la yamut. Duk wanda ya ci ya sha ba Allah ba ne, duk wanda aka haifa ya haifa ba Allah ba ne. Lam yalid wa lam yulad sifar Allah ne. Amma in za a nuna matarka, a nuna ƴaƴanka, a nuna kabarinka, a nuna babanka, a nuna babanka, a nuna ƙauyenku, haba karama kalla, kai makhluki ne. Ba za ka iya amfani da kowa ba, ka iya cutar da kowa. Wa huwa alladhi yusammunahu al-faqira wa shaykha. Shi ake kiran wato mai talauci da kuma malamin sa. Shi ake cewa ka je gaban wani ka zauna kamar gawa a gaban ka. To duk saban da aka yi kakkai inkari, dan baka san ya wuce shi a kira abin da yake sabo. Wa tusammihi al-ammatu sayyida, a ce shugaba, wa ashba zalika, duk wannan a zamanin sa ne. Wa zalika annahum yazunnuna anna Allah ja'ala li khawasil khalqi indahu manzilatan. Su a zaton gama garin mutane cewa wani mutum zai tabauta ya tabauta har ya kai wani matsayi a gurin Allah da za a ɗauke masa shari'a. Na Fodiyo ya ce duk wanda ya ci a ɗauke masa shari'a to baya cikin musulunci. Dan da akwai wanda za a ɗauke wa shari'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a ranar da zai wafati ma ya sallah asuba. Sai da aka kawo, aka rugo shi alaihi salatu wasalam, aka zo aka sa shi a sahun ya sallah asuba. To ba za a ɗauke wa shari'a ba, za a ɗauke wa shari'a ko shi. Sai ce wai ya daina sallah, ya kai matsayin da shi ya daina sallah, kuma ka yarda. Ce duk abin da kake kallo haramun a gurinsa shi halal ne, ko abin da kake ganin haram a gurinsa halal ne. Wai ya kai wani matsayi, ya shiga ya yi kwana 40 yana faɗa wasu kalmomi, ya fito ya kai.
Shi nake gaya masu.
Li khawasil khalqi inda manzilatan, wasu na da matsayi, yarda an yaltaji al insanu ilayhim. Wai Allah ya yarda a fake da su, a nemi buƙata yadda ake zuwa gurin Allah a je gurin su. Ha akwai wani ma kabari na wani mutum da shi yadda ake zuwa aikin hajji ma haka mutane suke tafiya gurin kabari. A ƙasar Senegal ne wani wai Bamba. Baba ba shi a Bamba ɗin wani ai asali wani babban shehi. To wani ɗan Jazira, Al Jazeera sun yi wani documentary a kai. Suka ce, "Kai, wannan abun Wannan gurin fa bauta ake yi irin wacce ake yi a haji. Ga mutane da mata da maza, an yi jiragen ƙasa suna zuwa gurin, da motoci da jiragen sama, duk an tafi. Mai haihuwa ya tafi, mai aure ya tafi, mai kaza, kowa tafi neman buƙata haihuwa. Zai iya shafa kabarin ya ce bai haihu ba, ba shi haihuwa. Wani ya ce bai da lafiya, ba shi lafiya. Wani ya ce bai da mulki, a ba shi mulki. Wani ya ce bai da kuɗi, a ba shi kuɗi. Su kuma yan wanki suna na a zaune, duk abin da ka kawo sai su karɓe. Kai da ka zo a baka kuma ya za a karɓa a hannunka? Ai da wani yake gaya min ɗazu, wai wani ya bugo mai yake tambaya aka rabu kalla ko wani zobe da ake yawo da shi a garin nan, wani wanda ya sa shi ba zai talauci ba. Nace kuma kayan da kai yanzu akwai zoben da an sa shi ba a talauci, kai wa zai ma ya saka gan shi. Na ce to kyauta ake bawa ko siya ake yi? Tunda shi mai siyarwa ya kamata ya sa ya arziki ya daina siyarwa. A wanke ka da hankalinka aka raba kalla. Kaga an yi zaiba, Allah ya tona mata asiri. Sai a kira ka a ce ga kuɗi za a haɗa, amma ka kawo kuɗi za a siyo zaiba a wanke. Akan wannan an wanke mutane da yawa, an karɓe musu kuɗi da yawa. Sai a nuna maka kuɗi akwati akwatu, a ce amma ba su gama zama original ba, sai an wanke su da zaiba. Mutum ya sai da gidansa, ya sai da motarsa, ya kwashe kuɗinsa na banki, yana son a sai zaiba a yi wannan, sai ya gama da kuɗin zaiba sai a yi masa zaiba. Aka yi wannan, muka yi ta bayar da kan mutane, aka gano 'yan zaiba 'yan wanki ne. Yanzu ana zaiba? Sai aka dawo kuma a kira ka a ce maka aljani ya kira ka. Salamu alaikum, ni ne aljani kaza, shekaru na dubu kaza, saboda kana da kirki za mu maka arziki. Sai da muka ta bayar da kan mutane, yanzu an gama da waɗannan. Yanzu duk wanda aka kira sai ce kai kaka yi min kaza kaza, sai in maka kaza kaza. Saboda haka yanzu masu wannan aljanu su ma an gama da su. Yanzu kuma an fito da wani abu, shi kuma sai a ce maka wai ga wani zobe, ga wani awarwaro, za a rubuta maka ayoyin Allah a jiki ka sa, shikenan. Da aka hana laya, duka laya aka hana, da ta shirkar, da ta bid'a, da ta haramun, da ta bid'a, duka aka hana. So da kaga mutum da laya ba za ka gane wacce ce ba, aka hana laya gaba ɗaya. Yanzu sai aka dawo kuma da wata sabuwar laya, shine layar zobe da laya awarwaro. Sai a sa maka awarwaro a ce wannan awarwaron zai tsare ka daga dukkan abin ki. To a ina a'udhu billahi, ina falaki da nasi, ina falaki da nasin da annabi ya koya mana za ka kwanta bacci ka tofa ta kafa uku da falaki da kulhuwan lahu da nasi, ka shafe jikinka, Allah zai baka kariya daga sammu da baki da sihiri da jifa da makamantansu. To haka za a yi ta yi kullum, sai an fito da sabon abu, malamai su wayar da kan mutane. Yanzu ma wannan ɗin shi ma yanzu aka gane cewa mun ce wannan zoben ƙarya ne, ba wani abu da yake ba da arziki sai Allah. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Wa yarjuhum, yana ƙaunarsu, wa yastaghitha bihim, yana neman agajin gaggawa da su. Wa yaj'aluhum, yana sanya su wasiɗatan, zame masa tsani, bainahu wa bainal lahi, tsakaninsa da Allah. Wai shi ba zai daga hannu ya gaya Allah ba, sai dai je ya gaya wa wani, wani ya gaya wa Allah. Yana ga abin yayi nisa. Fallazi yazumu ahlu shirki fi zamanina, abin da masu shirka suke rayawa a zamanin annahu masaituhum, cewa waɗannan su ne wato tsakatsakin su, kuma allazina yusammihumul awwaluna, su ne ake na farko suke kiransu al'alihata, alloli. Wal wasitatu hiya ilahu, wannan wasita din shine abin bauta. Fa qaulur rajuli la ilaha illa Allah ibdalu lil wasa'id. In kace la ilaha illa Allah, to ka kai kanka, ka tafi wurin Allah tare. Kuma haka Allah yake so. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya maka addini, ka tafi wurin Allah da shi. Ba wanda Allah iya yarda a karɓi addini a gurinsa, ko zikiri ko addu'a ko salati ko istighfari, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai ne Allah iya yarda a karɓi addini a gurinsa. Duk wani addinin da ba addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, Allah bai yarda da shi ba, bai bar rijista ba, bai karɓe shi ba. In ka yi shi, ka yi aikin banza. Addinin da zaka kawai Allah ya baka lada shine addinin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi Muhammad ya zo da shi. Zikirinsa kai irin nasa, salati kai irin nasa, addu'a kai irin nasa, aure, kasuwanci, sana'a, saki, idda, komai, duk Abin da za ka yi a addini, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi a karama. Kawai in baka sani ba, kawai ka tambayi malamai. Dama mai Akhdari ya gaya maka, in baka sani ba ka tambayi malamai. Ka ce zan yi aure, yaya Annabi ya koyar da aure? Zan yi kasuwanci, ya ya koyar? Mun bata da matata, zan sake ta, ya ake saki? Zan dawo da ita, ya ake komi? Na haifi 'ya'ya, ya ake musu tarbiyya? Duk komai akwai a cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma shi ne abin da malaman mazhabun da guda suke ta ƙoƙarin bayyana mana, da Imam Malik, da Imam Shafi, da Imam Abu Hanifa, da Imam Ahmad. Abin da suke ta ƙoƙarin bayyana wa mutane kenan, su musu sharhin abin da ake nufi da waɗannan hadisai da kuma ayoyi, yadda za su bauta Allah su gamu da Allah lafiya. Wai za a ratta an ta'arifa haza ma'arifatan tammatan, idan kana son ka san wannan cikakken sani, fa zalika bi amrayni, abu bi kawai zaka sani. Al-awwalu an ta'arifa anna al-kuffara, ka sani su kafiran farko, allazina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qatalahum, waɗanda Annabi sallallahu alaihi ya yaƙe su kuma ya kashe su, wa abaha amwalahum, ya halatta dukiyoyinsu, wastahalla nisa'ahum, ya halatta matansu, kanu muqirrina lillahi subhanahu wa tauhidur rububiyya. Sun yadda Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, ba a da matsala da su akan wannan babu. Wa huwa annahu la yakhluqu wa la yarzuqu wa la yuhyi wa la yumitu wa la yudabbiru al-umura illa Allah wahdahu. Sun yadda da abun nan cewa ba mai halitta sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai wato rayawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai gudanar da lamura sai Allah shi kadai. Kama qala ta'ala: qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, da cewa ke azurta ku daga samai da ƙasa, amman yamliku sama wal absara, wa ya mallaki jiyai da maganai, wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa ke fidda rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa ke fitar da matacce daga rayayye, wa man yudabbiru al-amra, wa ke gudanar da lamura gaba ɗayan su. Fasa yaquluna Allah, za su ce ma Allah ne. Amma nan bai isa ba, tunda kun ce Allah ne, to ku zo a bauta masa shi kai. Tunda ka yarda Allah ne yake wannan, to ba wanda ya cancanci bauta kuma sai wannan, sai Allah. Wazi mas'alatun azimatun jalilatun muhimmatun, wannan matsala ce mai girma mai kuma muhimmanci. Wayya an ta'rifa annal kuffara, ka sani kafirai, alladhina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shahiduna bi hadha kullihi, sun shaida da wannan duka, wa muqirruna bihi, kuma sun yadda, sun amince da haka, sun furci da haka, sun tabbatar da haka. Wa ma haza lam yudkhilhum zalika fil islam, amma da bai sa sun zama musulmi ba. Wa lam yuharrim dima'ahum wala amwalahum, kuma hakan bai haramta a yaƙe su ba da jinanansu da dukiyarsu. Wa kanu aidan yatasaddaquna, kai har sadaka suna yi, wa yahujjuna, suna yin hajji, wa ya'tamiruna, suna umara, wa yata'abbaduna, suna yin bauta ga Allah, wa yatrukuna ashiya'a min al-muharramati, amma suna barin wasu abubuwan na haram, khawfa min Allah, dan tsoron Allah. Shi yasa addinin ba na Allah ba ne, an shiga uku. Mai yin sa ya shiga uku. Yanzu da aka nuna mutum a India, wai shi ya tsaya tun da yake a tsaye shekara da shekaru, wai shi ba zai zauna ba, addinin tsayuwa ne wani. Ƙafafuwan nan sun kumbura malam, sun rufe. Mabiyansa suna sawa ƙafafuwan magani, idan wannan naman ya ci a shafa masa abin nan, ya tsaya cak. Wai addinin haka yake. Wani kuma addininsa shine ya daga hannu guda ɗaya, hannun har ya shanye. Wani kuma addininsa ya bar gashi, gashin ya zuba ya zama kamar bishiya. Shekara 50 bai aski ba, gashi ya zubo ga farata yadda ka san har sun yi tsawo, faratan sun zama kamar wani dodo. Kuma jama'a suke suna shafarsa, suna neman tabarruki. Sannan kuma aka nuna wani kwanan nan, shi kuma ya ce mabiyansa a je kan dutse, wai zai yi sama. Ya tara mabiyansa, aka raka shi kan dutse. Ya yi wasu abu su dabarinsa, yana tashi sai gano da ƙasa. Wani kuma shi kuma addininsa shine idan ya yi shekaru ana bauta masa, to sai ya je a ƙone shi, sai a naɗa sabo. To gashi an taho da shi tsoho tukun, abin nan yayi wani irin ramewa ko tsanani, aka zo aka haɗa itace aka ɗora shi a kai, aka cinna masa wuta. Kuma zo cikin sai ya gama ƙonewa ƙurmus, sun ƙone shi ƙurmus, ya sun Sun su kansa mabiyansa sun san ya tafi wuta tunda tun ƙone shi ma. Sai kuma a zo ana raban tokarsa, ana tabarruki da tokarsa. Kai, mun gode wa Allah. Wani addini da na ga ana yi, malam, an haukata masu yinsa. Suna ta tsalle, suna ihu, suna numfashi, suna ta numfashi, sun kasa cewa Allahu akbar. Jumla mubtada da khabar an hana su faɗi wannan, sai nishi suke, wai nishi shine ibada. Ka ban toshewar basira, ka ce Allahu akbar, sai a sa kai ta nishi. An haramta masa ka faɗa la ilaha illallah, sai a ce nishin ne ke faɗa. Yanzu aka zo aka ce wa malamin, ka karanta An-Nahw al-Wadih, annahu ce al-jumla mufida tatarakkabu min kalimatayn wa qad tatarakabu min akthar wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an. Dole sai an samu jumla fi'iliya ko ismiya min al-mubtada wal khabar ko min al-fi'l wal fa'il. Yanzu ka duba duk zikirin da Annabi ya koya mana alaihi salatu wasallam, ga ma'anoninsa a fili su. In ka ce la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Komai ya fito, ba wahalar faɗa, ma'anarsa a fili. Amma ni sai a haramta masa yin zikiri da waɗannan kalmomin guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani zikiri da ya kai su. Sai a kiyin su, sai a koma ana nishi ana numfashi. To shedan ya ce nishi da numfashin ya fuka ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Kai, Allah ka shirya da mu. Walakin al-amr sani wa huwa allazi kaffarahum wa ahalla dima'ahum. Abu na biyu, shi ya kafurta su ya halatta jinanansu da dukiyarsu, wa huwa annahum lam yashhadu lillahi bi tauhidil uluhiyya. Bus yadda Allah abota ba shi kadai ba. Wa tauhidul uluhiyya huwa alla yud'a wa la yurja illa Allah wahdahu la sharika la. Ka a kira kowa, kan kuma a buƙaci komai a gurin kowa sai Allah shi kadai. Wala yustaghathu bi ghairihi, kada a nemi agaji da wani Allah. Wala yuzbahu li ghairihi, ka a yanka abin yanka a ambaci sunan wani Allah ko ga wani Allah. Wala yuzaru li ghairihi, kan mutum ya bakance ba ga Allah ba. Wa man nazara li ghairihi, wanda ya bakance ga wani Allah, faqad kafara, ya aikata kafirci. Wa ashbahu zalika, da makamantan irin wannan. Wa tamamu hadha an ta'rifa anna al-mushrikina, ka sani mushrikai, allazina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanu yad'una as-salihina, su suke bauta wa nagartattun bayi, mithlal mala'ikati, akwai masu bautan mala'iku, wa Isa, akwai masu bauta Isa, wa ummuhu, akwai masu bauta babarsa, wa Uzairan, akwai masu bauta Uzairu. Ha, malam, tauhidi shine addini. A cikin Suratul Ma'ida ina karanta wata aya shekaran jiya, wato da an taba Allah fushi yake, sai kuma ya mai da martani, ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Mun yadda aya ta fara ko haka aya take ko? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Na farko Allah ya musu hukunci kafin ma ya faɗi me suka faɗa. Laqad kafara, sai da Allah ya ce kafirai ne. Su waye suka zama kafirai? Allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Sai ce qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Yace gaya musu, faman yamliku min Allahi shay'an, wa isa ya mallaki wani abu daga Allah ya ba wani kariya, in arada, in Allah yana nufin an yi hulikal masiha bana Maryam wa ummuhu wa in Allah yana son ya halakar da Annabi Isa da babarsa da duk duniya gabaki ɗaya, wa isa ya tare mu? In arada an yuhlikal masiha bana Maryam, sai ce walillahi mulku samawati wal ard. Ku sani fa mulkin sama da ƙasa na Allah ne. Wa ma bainahuma.
Ya khluqu ma yasha wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai dai ba kansu sifofi guda biyar bayan ya kora cewa ba wanda ya cancanci bauta in ba Allah ba. Kuma Allah yana son ya halakar da wanda ake bauta, ba sai tare musu. In ma Allah ya ce zan halakar da duniya, wa sai ya hana ni? Saboda an ce Allah, an ce wani za a bauta wani, Allah ya ce in na halakar da shi, na halakar da babarsa, na halakar da duniya gaba ɗaya, waye sai ya tare wani? Ka duba girman wannan kalma, saboda an gaya Allah wannan. Ya ce ku sani fa mulkin sama da mulkin ƙasa da abin da ke tsakaninsu, mulku sama ba ma bainahuma, na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, shi ke halitta abin da ya ga dama, kuma waɗannan da ake bauta musu halitta ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Sai kuma ya ce wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Alqur'ani kana karanta shi malam zai gaya maka komai, zai sanar da kai komai. Shi yasa ake sa a nisanta mutane daga Alqur'ani, a nisanta su daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a nan shari'a take, a nan daɗi yake. Wani malami sai da ya gama yawon sa, ya ta karance karancen sa, ya gama, ya zo ƙarshen rayuwarsa ya ce ka ina ma na tare Alqur'ani da sunna kadai, ina ma biyun nan na tsaya. Wallahi Allah ya ce, annabi ya ce. Ma ka je wani ya ce, wani ya ce, wani ka faɗa can yau, ka faɗa can. Ya ce da tuntuni ma ni a nan na tsaya na ƙarar da rayuwata. Sai ya gane lokacin shekaru sun tafi. Wa ghayruhum min al-awliya'i fa kafaru bi hadha ma'a iqrarihim bi anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Wa gurin kana farke ne ma. Wa kafaru bi hadha, suka kafirta da haka, ma'a iqrarihim bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, Allah shi yayi halitta, ar-raziqu mai azurtawa, al-mudabbir mai gudanarwa. To sai mu tsaya nan. Wa iza arafta hadha. Wannan littafin da kuke gani, Dr. Ahmad Bamba ya rubuta shi 1975, lokacin yana Madina, yana ɗalibta a Madina ya rubuta shi. Ya bani wannan littafin hannuna da nasa 96. Shekara nawa kenan yau?
30 da
Shekara 30 cif. Dr. Ahmad na je gidansa akan keke na in gaishe shi. Ya ce min na jiran nan an kawo wani kasi kana magana abin nan, ga littafi zan baka. Ya ce sai buɗe nan, ya buɗe farko, sai ya ce min duba nan nan. Ya ce me aka sa a nan? Na ce masa 18 abin nan 1975. Mun gan shi?
Na'am.
1975 ya ce na rubuta wannan littafin. Wannan littafin, tun da nake karanta littafin da yake magana akan kalimatu tauhid, ban taɓa karanta littafin da ya kai wannan. Tun daga wannan lokacin ya bani kwafi kusan 10, wannan ya zo in bashi ne, amma yanzu na riƙe guda biyu cif cif, na iya ba kowa. Saboda ya yi magana ne dokta akan sai da ya kalli la ilaha illallah ta fuska 56.
Allahu akbar.
Sai da ya faɗi sunayen la ilaha illallah, sunanta ma tukunna, sai da ya kawo guda 22. Ita wannan kalma ta tauhidi tana da sunaye 22. Allah ya kai mu zan karanto muku wani guri daga cikin wannan littafin. Ya ce ana kiranta kalimatu tauhid, ana kiranta kalimatul ikhlas, ana kiranta kalimatul ihsan, ana kiranta da'awatul haqq, ana kiranta kalimatul adl, ana kiranta at-tayyibu min al-qawl, ana kiranta al-kalimatu tayyiba, ana kiranta al-kalimatu thabita, ana kiranta kalimatu taqwa, ana kiranta al-kalimatu baqiya, ana kiranta kalimatul lahil ulya, ana kiranta al-mathalul a'la, ana kiranta kalimatu saba, ana kiranta kalimatul najati, ana kiranta al-ahadu, ana kiranta kalimatul istiqama, ana kiranta maqalidus samawati wal ard, ana kiranta albirru, ana kiranta as-siratul mustaqim, ana kiranta kalimatul haqqi, ana kiranta kalimatus sidq.
Ana kiranta al-urwatul wusqa. Wannan sunayen kalmar tukuna ya fara kawowa, sai ya yi mata babi guda 50. Bayan ya yi magana akan me ake nufi da kalmar la ilaha illallah, sai ya ɗauki ɗaya kun kowace kalma la, ya kawo fuskokinta a larabci wajen guda 18, ita kanta la kaɗai. Sannan ya ɗauki ila, ya faɗi ishtiƙaƙi na ila a sarfu da nahau da balaga. Sannan ya ɗauki illa, ya faɗi matsayin illa da kashe-kashen illa. Sannan ya ɗauki kuma kalimatu Allahu, ya ba ta ma'anoni guda 27 a cikin wannan littafin. Sannan ya faɗi abubuwa guda tara da za ka samu idan ka tsaya akan la ilaha illallah. In dai ka fahimci la ilaha illallah, to Allah zai maka tagomashi guda tara. Mala ya faɗi shi a cikin wannan littafi. Sannan ya faɗi sharaɗin ita kalmar, sannan ya faɗi tasirin ita wannan kalma a rayuwar musulmi, shi da na gaya muku guda tara. Sannan ya faɗi me yasa ake kiranta kalimatul ikhlas, ake jingina ta ga ikhlasi. Sannan ya faɗi ma'anar la ilaha, ya faɗi bambanci tsakanin ila da rabbu, ya faɗi kalmar tsakanin ila da ma'abudu, ya faɗi kalmar ibada da ɗa'a da bambancinsu, ya faɗi kalmar ibada da ɗa'a da kuma abin da ya rarraba tsakaninsu, ya faɗi ƙa'idodin bauta guda huɗu, ya faɗi dangogin tauhidi, sannan ya faɗi asalin ibada, ya kuma faɗi yadda ake tabbatar da tauhidi, ya faɗi falalar la ilaha illallah, ya bayani akan shirka da kashe-kashe, ya bayani akan kafirci da kashe-kashensa, ya bayani akan dangogin kafirci, ya magana akan munafunci da kashe-kashensa, sannan ya faɗakar akan bambanci tsakanin shirka da kafirci da munafunci. Sannan ya faɗi wasu ƙa'idoji guda huɗu, ya faɗi abubuwan da suke warware musulunci, ya faɗi tushen Ahlus sunna wal jama'a akan tauhidi, ya bayani akan wa ake kira Ahlus sunna, ya magana akan falalar zikiri, ya bayani akan falalar addu'a, ya magana akan dangogin zikirin da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi addu'o'in da ake yi da safe da yamma da tasirinsu da tauhidi, ya faɗi addu'ar bacci da alaƙarta da tauhidi, ya faɗi abubuwan da suke korar shedan, ya faɗi abubuwan da suke na buɗe sallar dare da alaƙarsu da tauhidi, ya faɗakar akan addu'a da istighfari musamman a ƙarshen dare, sannan ya magana akan wato addu'a da take yaye bakin ciki da ɓacin rai, sannan ya faɗi abubuwan da in shaidan ya bujiro mutum yadda zai yaƙe shi da tauhidinsa, sannan ya faɗi abin da mutum ya sauka a wani guri mai zai faɗa, sannan ya faɗi dabɗin kalmatin taqwa, ya faɗi li'irabinta, ya faɗi ma'anan la da kashe-kashenta, ya faɗi ma'anan illa da kashe-kashenta, sannan ya faɗi abubuwan da suka shafi wato ita Allah take cikin Allahu, sannan ya magana akan lafazul jalala da kashe-kashensa, sannan ya magana akan ikhlasi, kalmatin ikhlas ta ɓangaren sarfu, kalmatin ikhlas ta ɓangaren nahwu, kalmatin ikhlas ta ɓangaren ƙaddara la, da kuma kalmatin ikhlas ta ɓangaren fasaha da balaga da ma'ani da usulul fiqi da kuma ilimin mantiki. Allah ya ji da. To kun ga ya ce min, to kaga wannan littafin, lokacin yake ga mai, to kaga abin da lokacin na 75 ina ɗalibta. Ce min lokacin kai kana ina? Ya ce ina ɗan yaro. Ya ce to ya bani yanzu so nake a samu wani a sake buga wannan littafin saboda amfanin da zai yi musamman a wannan lokaci. Allah ya masa rahama, Allah ya kansa. Insha Allah akwai abubuwan da za mu ɗauko a cikin littafin wanda suke da alaƙa da wannan tafsirin kalimatin tauhid din. Insha Allah, Allah ya kai mako mai zuwa zan yi talhisin wasu mai abubuwa, amma za su kai wajen guda 70 daga cikin littafin. Za mu saka su a cikin wannan karatun domin shi ma ya samu ladan an karantar da ni wani shashi na littafinsa. Sannan kuma ba kowa ne ya san dokta ya rubuta wannan littafin ba. Haka a jikin bangon ma an sa a kalimatu taqwa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa tahqiqu ma'anaha, talib ad-doktor Ahmad Muhammad Ibrahim, Ustaz maddatai tafsir wal hadis wa ulumihima bi qism ad-dirasat al-islamiyya, Jami'atu Bayero Kano, harasaha Allah, Nigeria, uku dawai mafuza. Wannan littafi Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba ya rubuta shi. Malami ne da ke koyar da tafsiri da hadisi da iliminsu a ɓangaren koyar da shari'ar musulunci a Jami'ar Bayero Kano. Allah ya tsare Kano daga dukkan abinki.
Ce kuma Najeriya. Sannan ce hukukun ɗaba'i mafuza, ban yadda wani ya buga littafin nan ba sai ya tuntuɓe ni. To yanzu kuma gashi ya rasu. Ana sa buga, ya za a yi? Sai a tambayi iyalinsa ko ana so a sake ɗaba'i. Kuma da yake bugun nan kamar na tafireta ne, bai fito sosai ba.
Eh, irin na da.
Sai ka saba da karatu sannan za ka gane shi. Wani gurin kuma ya ɗauke, wasu gurin ma ban gaggane su ba sai da na koma asalin littafin da ya ciro. Domin nan ƙasa yana faɗa komai ya faɗa sai ya ce duba tafsiri kaza, duba littafi kaza, duba tafsiri kaza, duba littafi kaza. Babu wata kalma a cikin littafin da wanda ya faɗa nasa ne. Duk na duba su, duk ɗauko su ne daga gurare daban-daban. A littafi kaza aka ce kaza, a littafi kaza aka ce kaza, a littafi kaza aka ce kaza. Allah ya ji kan dokta ya masa.
Amin.
Idan muka faɗa daidai Allah ba mu lada, idan muka kuskure Allah ya yafe.
Amin.